Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a irin wannan lokaci da muke kawo muku shirye-shirye mabambanta a wannan tasha tamu mai albarka. Yau kuma muna tare da Alhaji Mustapha Mai Kalwa, shugaban ƙungiyar kasuwar ƙasa da ƙasa ta amfanin gona da ke nan Dawanau a birnin Kano. Alhaji, zan koma gefe in ji ka gabatar da kanka a taƙaice, sannan sai mu tafi kai tsaye ga tambayoyin da nake tare da su.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A sunana Alhaji Mustapha Yusuf Mai Kalwa, shugaban ƙungiyar Dawanau International Grains Market Traders Association, kuma mataimakin shugaba na ƙasa na masu sai da riɗi da sarrafa shi da noma shi na Najeriya, kuma shugaban ƙungiyar masu harkar kashu, saida shi da sarrafa shi na ƙasa reshen jihar Kano, kuma ɗaya daga cikin shugaban amintattu na ƙungiyar da ake cewa West African Traders Cross Border, wato ɗan kasuwar da suke siye da siyarwa na Afirka ta Yamma, na daga cikin shugabannin iyayen ƙungiyar wannan ƙungiya.
Alhaji, abubuwan ƙunshin yana da yawa. To amma bari mu dira a iya wannan ta Dawanau kafin mu tsakuro a sauran ɓangarori da ka ambata. 'Yan kasuwa, ko kuma in ce a kasuwannin ƙauye, ana fama da ƙalubale mai tarin yawa. Ana kukan cewa ana fito da abinci a irin wannan lokaci da manoma suke buƙatar tallafin ku masu sayan kayayyaki. Amma sai a yi baris ba sai abincin ba, kama gero, dawa, maiwa, in ka je kasuwannin ƙauye ga su nan biris ba masaya. Me ya jawo haka?
To, a kasuwanmu kasuwa ce wacce ba iya Najeriya ba, kusan maƙotanmu wani ɓangaren suna dogara da siyan abinci tare da mu, musamman ƙasar Nijar zuwa Mali, Ghana suna siyan kayan abinci a Najeriya. Wannan abu ya faru ne a baya 'yan kwanaki da suka shige, farashin kayan amfani ya fara tashi, kuma daga bisani ya sake durƙushewa. Dalilin durƙushewar nan tasa, abincin da mutanen Najeriya suke siye saboda rashin kuɗi a hannun mutane, waƴansu abubuwan sun fito wanda za su sama wa kansu sauƙi. Misali, ruwan sama ya zo, zogale ya zo, tafasa ta zo, an rage cimakar abinci, kuma ga gari yana sauƙi fiye da gero da dawa da masara. Sauƙinsu shine za ka iya zuba ma ruwa ka ci, ka tafi gona ko ka tafi da shi da ɗan ƙuli-ƙulinka ka kwaɗanta a gona. Wannan ya kawo raguwar siyan abinci. Sannan abu na biyu, waɗanda suke zuwa siye da shi daga ƙasashen waje, sefa ta karye. A baya geron nan ya kai ya kusan ya doshi 50,000, amma yanzu ya dawo 35,000, har ƙasa ma da 35,000. Ka ga farashi ya karye saboda karyewar dala. Duk da suka lissafa cewa abin da za su siya ba za su samu riba ba, za su iya dakata siyan amfani. Mu kuma a gida, tunda wani kayan ya fito wanda yake da sauƙin gaske, wato kamar tafasa, rama, yakuwa, waƴansu a gonaki sun yi zogale, mutane sun rage siyan kayan abinci. Wani tun daga yanayin da ake yi, wani sau ɗaya ma zai ci abinci. In ya samu mai sauƙi, zai iya zuwa ya siya ya ci, ko kuma in a ƙauye yake zai iya zuwa ya cira da kansa ya yi abin da ya dace. Wannan shine ni nake ganin abin da ya jawo wannan matsala. Sannan kuma abu na biyu, mutanen ƙauye lokacin buƙata ya yi, sun fito da kayan wanda da sun ɗan janye kayan a doron kasuwa, sun fito da kayan lokaci ɗaya don su samu biyan buƙata na siyan taki da maganin feshi da sauran kayan aikin gona. Don haka sai kasuwar ta zo ta rikice, maimakon a samu ciniki ya buɗe, Mutane daman ba a siyan kayan kamar yadda ya kamata. Yanzu al'umma sun rage cin abinci. Da ci uku ake, amma yanzu wani ci biyu zai, wani kuma ci ɗaya zai yi. Kaga dole a samu ƙarancin ciniki. Wannan shine dalilan da nake gani
ya haddasa wannan tsaiko.
Ya haddasa wannan matsala.
To amma Alhaji, wannan ba kwa ganin zai iya haifar da matsala ga manoma, musamman ma zai kawo koma baya ga noman da za a yi?